Rasha. Da yake jawabi a wani taron ministocin harkokin waje a Romania, Mr. Stoltenberg ya zargi Shugaba Vladimir Putin da amfani da yanayin hunturu a matsayin wani makamin azabtar da al'ummar Ukraine. Ya ce ƙasashen NATO sun samar da injinan samar da wuta da kuma kayan aiki domin a taimaka wajen sake gina cibiyar makamashin da Rasha ta kai wa hari.
Ukraine's foreign minister, who'll brief ministers on the latest situation, has already
Wakilin BBC ya ce ministan harkokin wajen Ukraine da ya yi wa ministoci ƙarin bayani kan halin da ake ciki ya buƙaci ƙasashen yamma su ƙara ƙaimi wajen samar da makamai. 'Yan sandan Isra'ila sun harbe wani Bafalastine bayan ya bugi motar wani sojin Isra'ila a yankin gabar yamma da kogin Jordan. Mutumin ya tsere daga wajen da lamarin ya faru kusa da hanyar Shomron da kusa da birnin Kudus, amma sai suka bi shi inda kuma suka harbe shi. Wata soja 'yar Isra'ila da ke cikin motar da aka buga ta ji rauni. Tun farko jami'an tsaron Isra'ila sun kashe Falasɗinawa uku a wani rikici na daban da ya faru a gabar yamma da kogin Jordan. Ma'aikatar lafiya ta Falasɗinu ta ce biyu daga cikin waɗanda suka mutu 'yan uwa ne, kuma dukkansu ɗalibai ne da ba su wuce shekara 20 ba. An rantsar da sabon babban hafsan soji a Pakistan, Janar Asim Munir.
Months of speculation has finally come to an end with the former spy
Wakiliyar BBC ta ce an kawo ƙarshen watannin da aka shafe ana ta yada jita-jita ganin yadda aka rantsar da tsohon ɗan leƙen asiri Asim Munir a matsayin sabon babban hafsan sojin Pakistan. Sauyin shugabanci na zuwa ne a daidai lokacin da ƙasar ke fama da rikicin siyasa, inda jagoran 'yan hamayya Imran Khan ke jan ragamar zanga-zangar da ake a wani yunƙuri na tilastawa gwamnati ta shirya zaɓe. Janar Munir na iya taka rawa wajen kwantar da tarzomar rikicin siyasar yayin da ƙasar ke wato fafutukar magance matsalolinta na tattalin arziki. To, labaran duniyar na zuwa ne daga nan sashen Hausa na BBC. 'Yan sanda a kudancin India sun tsaurara matakan tsaro a wata tashar jirgin ruwa da ake kan ruwa bayan da mutane da dama suka ji rauni sanadiyar wata zanga-zangar adawa da aikin. Rikici ya barke a tashar jirgin ruwan da ke jihar Kerala bayan da masu zanga-zanga, akasari masunta mabiya addinin Krista, suka rufe ƙofar shiga tashar, inda suka ce za ta yi wato barazana ga rayuwarsu. Hamshakin ɗan kasuwa Gautam Adani shine yake gina tashar jirgin da ta laƙume dala miliyan 900. Masu aikin tashar sun kuma musanta zargin da ake cewa ginin na janyo zaizayar ƙasa. An tilasta wa jiha mafi girma a Australia soke jerin tarar da ta ci dubban mutane saboda karya dokokin yaƙi da cutar corona, bayan da kotun koli ta ce matakin bai dace ba. Gwamnatin jihar New South Wales ta ɗauki matakin cin tarar kan ka'idojin corona sama da 60 da aka take a lokacin annobar. Sai dai kotun zuwa da waɗanda suka biya tarar kuɗaɗen su, sannan za a dakatar da. To, labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
Ganin irinsa ba ga ƙasar Ukraine domin taimaka mata yaƙi da mamayar Rasha. Yake ƙasashen NATO sun ba da injinan ba da wuta da kuma kayan gyara domin taimakawa a gyara tashoshin samar da wutar lantarkin da Rasha ta lalata mata. Ga rahoton da Bilkisu Babangida ta haɗa mana.
Yayin da yake magana a wani zaman tattaunawa da ministocin harkokin waje a ƙasar Romania, Mr. Stoltenberg ya zargi shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin da amfani da lokacin hunturu a matsayin makamin yaƙi akan al'ummar ƙasar Ukraine.
President Putin is failing in Ukraine. He is responding with more brutality.
Ya ce shugaba Putin na nuna gazawa a ƙasar Ukraine, yana mai da martani ta hanyar ƙarin nuna rashin tausayi wajen kai hare-hare kan masana'antar makamashi da hanyoyin wutar lantarki. Hakan kuma ƙoƙarin haramtawa 'yan ƙasar ta Ukraine amfana da ruwan sha da wutar lantarki da haske da kuma ɗumamar gida ne. Don haka muna buƙatar tallafawa Ukraine. Muna ganin shugaba Putin na ƙoƙarin amfani da lokacin hunturu ne a matsayin wani makamin yaƙi.
Use winter as a weapon of war.
A baya dai ministan harkokin wajen Ukraine Dmytro Kuleba ya yi gargaɗin cewa dole sai ƙungiyar tsaro ta NATO ta gaggauta bunƙasa ƙera makamai don tabbatar da ganin ƙasarsa ta samu galaba akan ƙasar Rasha na lokaci mai tsawo. A cikin sa'a ɗaya da ta wuce ko fiye da haka, an samar da jiniyar alamun kai hari ta sama a faɗin ƙasar ta Ukraine. Har yanzu dai babu wasu rahotanni da aka samu na afkuwar wasu hare-haren makamai masu linzami. A cewar kamfanin dillancin labarai na Reuters, mahukuntan ƙasar Ukraine sun kiran da a yi taka tsantsan bayan gargaɗin da shugaba Volodymyr Zelensky ya yi cewa akwai yiwuwar Rasha na ɗabbin ɗamarar kai wasu hare-hare kusan mako guda bayan ƙaddamar da manyan hare-haren da ta yi a ƙasar.
Rahoton da Bilkisu Babangida ta haɗa mana kenan.
To can kuma jihar Zamfara da ke arewa maso yammacin Najeriya, jami'an tsaro ne suka kama tsohon ministan sadarwa Alhaji Ikira Aliyu Bilbis, wanda shine dan takarar sanata na Gusau ta tsakiya a ƙarƙashin jam'iyyar hamayya a jihar, wato PDP. Wasu na hannun dama tsohon ministan na zargin cewa an kama shi ne bayan wani taro da jam'iyyarsa ta yi don tarbar ɗan takararta na gwamna Dr. Lawal Dauda Lawal Dare, da ke zargin magoya bayan jam'iyyar sun farfasa alluna na kamfe na jam'iyyar APC mai mulki. Daga Abuja ga rahoton Ibrahim Isa.
Wasu magoya bayan jam'iyyar PDP a jihar Zamfara da na hannun daman tsohon ministan sadarwa Kira Aliyu Bilbis sun ce haka kawai ba zato ba tsammani tsaro suka yi awon gaba da tsohon ministan, kuma har zuwa lokacin hada wannan rahoton yana hannunsu. Sun ce sun yi magana da shi kuma ya shaida musu cewa an kama shi ne saboda zargin jam'iyyarsa ta PDP ta yi wani taro, kuma yayin taron ne aka farfasa allunan tallar 'yan takara na jam'iyyar APC mai mulki, laifin da ake zargin bayan PDP da aikatawa. Honorable Suleiman Mahmud Gumi shine mai wakiltar Gumi da Bukkuyum a majalisar dokokin jihar Zamfara, kuma na kusa da Alhaji Ikira Bilbis wanda ke takarar sanata da tutar PDP a jihar.
Yau dai mun tashi da wannan mummunan labari cewa an ce a kama ɗan takararmu na gwamna da chairman na party Alhaji Lugga da shi sanata wanda shine DG campaign na shi ɗan takararmu na gwamna. Kuma har wa yau mun je ofishin CID mun gani cewa lalle yana nan a hannunsu. Mu dai ba mu san me ake nufi da wannan ba, amma an ce wai bisa ga zargin wai cewa taron da aka yi da wata gagarumin taro da aka yi, ɗan takarar da ya shigo gida don ya zo ya fara kamfen ɗin shi, an ce wai an kan hanya an faffasa billboard, so saboda wannan yasa aka ce a zo a kama su.
To shi kaɗai ne yanzu ake tsare da shi ko da wasu?
Eh, a hali yanzu shi kaɗai ne a tsare. Duk wani dai wanda ake gani yana criticizing gwamnatin nan ana ƙoƙarin a kama shi a rufe shi.
Mun dai yi ƙoƙarin jin ta bakin rundunar 'yan sanda a jihar Zamfara dangane da wannan lamari, amma ba mu yi nasara ba. Sai dai ganin cewa jam'iyyar PDP na zargin APC mai mulki da kuma gwamnatin jihar da hannu a cikin kame da kuma ci gaba da farautar shugabannin nata. Na tuntuɓi sakataren yaɗa labaran APC Yusuf Idris, wanda ya ce su dai sun yi kukan cewa an musu barna ga mahukunta, amma ba su san maganar kame ba.
Ɗan takarar nasu na jam'iyyar PDP da ya shigo, ya shigo tun daga Bimasa. Da inda suka cimma wani billboard na jam'iyyar APC ko alluna na ɗan takara ko kuma shago wanda ke liƙe da hoton ɗan takara ko kuma rumfa wanda ke ɗauke da hotunan 'yan takara na jam'iyyar APC, sun fasa sun rusa. Wanda matsayin jam'iyyar APC mai mulki a jiha ba zai yiwu mu zura ido ba, wanda wannan jam'iyya ta petition ta tura ma kwamishinan 'yan sanda kokenta da ya kamata dukkan matakan da ya kamata dokokin Najeriya suka bayar a ɗauka domin tabbatar da cewa jihar Zamfara ta ci gaba da zama jiha wadda ke farfadowa daga matsalar tsaron take fama da shi.
Kuna da masaniyar an kama shi tsohon minista kenan?
Mu ba mu da masaniyar kama shi. Abinda muka yi complain muka rubuta ma jami'an tsaro, suke da haƙƙin su tabbatar da doka da oda.
Wasu magoya bayan PDP na ganin kamar jam'iyyar APC da gwamnati suna ƙoƙarin murƙushe abokan hamayyarsu ne.
Ai idan za mu murƙushe abokan hamayya, ai ba za mu ba su masu yi taron ba.
A jihar Zamfara dai za a iya cewa an kwan biyu ana zaman tsama tsakanin jam'iyyar APC mai mulki da babbar jam'iyyar hamayyar jihar wato PDP. Ko da a kwanakin baya an ji PDP na zargin gwamnatin jihar da ɗaukar wasu matakai na gicciye waɗansu sharuɗa da sunan inganta tsaro. Amma PDP na zargin an kafa su ne da nufin hana ta yaƙin neman zaɓe. Amma gwamnatin jihar ta musanta. Ibrahim Isa, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
Ta yanzu dai batun kamen ne a Najeriya, inda jama'a ke ci gaba da tofa albarkacin bakin su dangane da cece kucen da ake yi kan kama wani ɗalibi da ake zargin jami'an tsaron Najeriya da yi bisa zargin batanci ga uwar gidan shugaban ƙasar Aisha Buhari. Abdullahi Bello ya tattaro mana ra'ayoyin abokan karatun ɗalibin daga jami'ar gwamnatin tarayya da ke Dutse a jihar Jigawa.
A gaskiya ba mu ji daɗin abin da ya faru ga abokin karatunmu ba, Al'amin. Duk da dai abin da ya faru mun san ya yi kuskure, to amma bai kamata a ce an masa wannan hukunci ba. Duk hukuncin da za a tashi sai abu daga sama, amma lokacin da sai da aka bari ya dawo makaranta tukunna hukunci ya fara daga kansa. Ya kamata duk hukuncin da za a ɗauka a kansa a ɗauka a gaban iyayensa. Yaron nan ɗalibi ne, shekararsa ce ta ƙarshe,
Ni abin takaici na ma, karatun da ya yi na jarabawarsa, an zo an dake shi, an gigita shi, an dagula masa rayuwarsa da tunaninsa, kuma gashi final year ne. Ya hakan zai kasance in an dawo da shi? Ko zai iya zana ta ma? In ya zana, ko zai shige successful yadda yake shigewa kowace semester? Gaskiya ban ji da daɗi ba.
Mu a namu ɓangaren muna mai ba su haƙuri, Allah ya ba su haƙuri, su yi haƙuri, amma mun san tabbas bai kyauta ba, amma wannan abin ba shine zai kawo ƙarshen wannan abu da yake faruwa ba, saboda wannan abin kamar suna tunzura matasa ne yanzu suka fara. Allah ya ba su haƙuri.
Game da aka zo aka kama ɗalibi, misali ɗan makarantar mu nan Federal University Dutse, gaskiya ba mu ji daɗin wannan lamari ba. Duk da yanzu kwata-kwata abin da ya rage mana zuwa ranar Litinin, ranar 5 ga watan 12 nan za mu fara jarabawa insha Allah. Amma wannan abin da ya faru ya zama izina gare mu mu ɗalibai. Insha Allah ba za dai mu daina yin media.